Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda don Allah Anty Zakiya Na'ima ku bani shawara kan lamarin nan. Wallahi ina cikin tashin hankali. Tun ɗazu su Baba suke neman wayar Abdallah a kashe. Daman tun ɓacewarsa ni ma na daina samun sa a waya, haka nan iyayensa ma ba sa ɗaga kirana. Na rasa abin yi, gaba ɗaya kaina ya ƙulle. Ta kai aya wasu hawaye suna biyo gefe da gefen kuncinta. Taɓe baki na ina kawar da kaina gefe na ce, Salma ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi matuƙar aka sanya haƙuri da juriya. Anty Zakiya ta ɗaura da haka ne Salma ki yi haƙuri sannan ki ci gaba da miƙa lamuranki ga Allah. Insha Allahu sai kin ga haske ya bayyana a rayuwarki. Tashi ne na isa gare ta tare da dafo kafaɗunta kamar mai raɗa nake cewar ni zan tafi, amma don Allah roƙon da zan yi gare ki shine ki yi ƙoƙari ki cire komai daga ranki sannan ki dinga kai kokanki ga inda ya dace, wato wajen mahaliccinki. Tashi ta yi ta rungume ni sannan muka fito hannuwanmu riƙe cikin na juna. Kamar yadda na saba haka nan ma yau sai da na bi dukkan ɗakunan sauran matan gidan na yi musu sallama. A ɗakin Gwaggo Jummai na iske Umma ta muka yi sallama sannan na wuce sashen Hajiya ita ma na yi mata. Sannan su Abba da suka ƙara yi mana nasiha har da Yaya Yusuf. Daga nan gidan Anty Binta muka nufa. Haka nan kawai na tsinci kaina cikin faɗuwar gaban da ban san dalilin hakan ba. Har muka isa. Babu wasu jama'a a gidan daga ita sai 'ya'yanta biyu Amir da Husna sai wasu mata biyun da ban gane fuskokinsu ba. Muna zama Yaya Auwal da Mahmud suka shigo, a ladabce na gaida Anty Binta kamar yadda na yi tsammani. Bata amsa mini ba illa bina da ta yi da wani irin kallo ta ce daga ina kuma kuke? Ta je gida wuni ne yanzu na ɗauko ta shine muka biyo ta nan. Cewar Yaya Yusuf yana ɗan satar kallo na. Sai da ta taɓe baki tamkar wacce ta ga kashi kafin ta furta Husna tashi ku shiga ɗaki da ita zan yi magana da jini na. Ciki-ciki na yi murmushi kafin na yunƙura na bi bayan Husna muka shige ɗaki. Ban bari wani tunanin ya samu matsuguni cikin kwanyata ba, a ƙoƙarin kaucewa hakan ma. Na ɗauki wayata ina dannawa sai da muka yi sallar isha'i muka tafi. Haka kwanaki biyu suka shuɗa sam zaman gidan ya kasa mini daɗi saboda kaɗaicin da ya addabe ni, ya hana ni sakat. Kasancewar har yanzu Maman Hanan bata dawo ba. Yaya Auwal da Mahmud kuwa sai dare suke dawowa, asubar fari sun yi ficewarsu. Abincin kari ma sai dai Mahmud ɗin ya dawo ya amsar musu su ci a kasuwa. Jarabawar ƙarin girma da tantance malaman makarantun gwamnati da mai girma gwamna jihar mu ya sanya aka yi, wanda Yaya Yusuf yana cikin waɗanda aka tantance su cikin yardar Allah. Da muka jingina dukkan lamuranmu gare sa sai gashi sunan Yaya Yusuf ya bayyana cikin waɗanda suka samu ƙarin matsayi daga malamin firamare ya zamto headmaster na makarantar. Ranar mun nuna wa Allah godiyarmu sosai don raya duk tsawon daren muka yi muna nafila da jaddada godiyarmu gare shi domin ba wayonmu ko isarmu ba ne. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana kullum da tunanin Salma nake kwana nake tashi maƙale cikin raina. Ga shi hannunta babu waya balle na kira ta na ji halin da take ciki. Zafafan furucin da ummanta ta yaɓa mani zuwa na na ƙarshe gida da muka keɓe da Salma muna tattauna lamarin suka fara dawo mana cikin kwanyata tiryan-tiryan. Na'ima, wai sau nawa zan sanar da ke cewar ki fita harkar Salma ne a cikin gidan nan? Matsalar gidan aure ai ba a kanta aka fara ba kuma ba kanta ne ƙarshe ba. Sannan damuwar namiji ba za ta taɓa yin silar rayuwarta ba tunda ni ma har yau ban daina zuƙa da fesar da numfashi ba duk da kuwa baƙin cikin abbansu da yake raina. Ki fuskanci naki matsalar da kuma rayuwarki sai goben ki tafi inganta akan wannan sanya idon da kike yi a nawa 'ya'yan cikin lamuransu. Kuma yau ko Abdallah takardar saki ya aiko wa Salma, na tabbatar gwara ita sau miliyan tunda ko bayan ranta a ce ta taɓa auruwa. Kuma ko ta dalilin hakan darajarta da ƙimarta za ta ƙaru a idanun mutane da yawa akan wacce bata taɓa aure ba. Sosai maganganunta suka daki ƙwaƙwalwata kwatankwacin yadda ake bugun gero yayin casa shi cikin turmi.
Suka baƙanta mini zuciyata da yake harbawa a hanzarce fiye da ƙima. Ƙirjina ya shiga dakan lugudan tara-tara. Sarai na gano inda maganganunta suka dosa domin zuciyata ta haso mini zancen da sauran gangar jikin suka amince da shi. Dukkan zantukan gugar zana take yi mini da kuma gori a kan ƙaddarar da ta faɗo wa rayuwar Anty Zakiya na jinkirin aure. Duk yadda na so daidaita numfashina da yake fusga, lamarin ya gagara. Da ƙarfi na fuske hannuna daga cikin na Salma da ta riƙe gam. Duk cin mutuncin da ta yi a kaina bai dame ta ba kamar wanda ta yi wa Anty Zakiya. Ƙara kusanto umman nasu ne bakina yana rawa tamkar mai rawar ɗari har zan yi magana sai kawai na tuna wataƙil furucin da zan furzar yanzu. Idan ummata ta ji ya baƙanta mata rai domin ta hane mu da wannan halayyar ta tunkarar wanda yake sama da mu yayin ɓacin rai, musamman sauran matan gidanmu da suke jin tamkar su balbale mu da fetur su cinna mana ashana. Kaina kawai na gyaɗa ina barin wajen da sauri. Ina jiyo maganar da ta raka ni da shi kafin ta ja tsaki. Ai da kin tsaya kin tabbatar min da kin riga, kin kuma tabbatar min da an samu ci gaban rashin kunyar da duk da can na san ki da shi. Shashasha kawai. Ko sallama ban iya yi ba na faɗa ɗakin ummata, kallo ɗaya na wa Anty Zakiya da na tarar zaune dirshan a ƙasa. Ta zabga uban tagumi ga hawayen da suke fareti a dandamalin tudun fuskarta. Na ɗauke kaina gefe ni kaɗai ina huci, ji nake tamkar na koma na amayar wa umman su Salma duk zancen da ke cikina ko zan ji sanyi daga tafasassen da raina yake mini. Ya Allah, ya dubi lamarina. Na san ba mantawa kai ne da ni ba, ka kawo mini sauƙi daga ƙuncin da nake cikinsa. Idan da rabon aure a cikin ƙaddarar da mai ikonta suka rubuta cikin littafina tun ina cikin mahaifiya, ka kawo min miji na gari na ko zan rayu cikin sa'ada da salamar ruhi. Mene ne laifina? Shin kowane bawa shi yake riƙe da alƙalamin rubutun ƙaddarar rayuwarsa? Da kowa yake jingina min laifin da ban da ikon canza ƙaddarata? Da hakan ne ni ma kaina da ban zauna har yanzu ba aure ba tare da na gaggauta na yi aure ba. Kuma shi rubutu ne a cikin littafina da manyan haruffa. Mene ne laifina don jinkirin aure ya faɗo a tsagin ƙaddarar da tun kafin samuwata a bayan ƙasa aka rubuta dukkan abin da zai faru da ni tun daga haihuwata har ranar da zan koma ga mahaliccina. Furucin Anty Zakiya kenan da suka ƙara tarwatsa mini ragowar ƙwarin gwiwar da kuzarin jikina. Tilas na rintse idanuna saboda sarawar da kaina yake mini. Tamkar maƙeri ya samu ƙarfe yana sauke masa bugun guduma. Ranar Umma ba ta gidan domin tun zuwa na Anty Zakiya ta shaida mini Yaya Majid ya kai ta ƙaramar hukumar Gaidam ziyara wajen 'yan uwanta. Kasancewar mu a cikin Potiskum muke, ni kaɗai na ta lallashin Anty Zakiya har na samu ta kwantar da hankalinta. Ranar ban tsaya jiran Yaya Yusuf ya zo ɗauka ta ba kamar yadda muka saba, in dai na zo gidan shi yake zuwa ɗauka ta da yamma in an taso daga Islamiyya. Abin hawa na nema na hau na yi tafiyata, ko sallama ban yi wa matan gidan ba kamar yadda na saba domin tsabar takaicin bahagon tunani da rangwamen hankalin mutanen yankina da matan gidanmu suna sahun farko a ciki. Na jingina laifin rashin yin aure ga duk wacce ƙaddarar hakan ya faɗa mata a kanta ba tare da la'akarin cewar dukkan bawa baya gujewa ƙaddararsa ba, balle su yi masa uzuri da tunanin cewar komai lokaci ne matuƙar ya yi babu mai dakatar da shi. Sashin Hajiya Babba na ɗan leƙa na tarar da ita tana sallah, ban tsaya jiran ta ta idar ba na yi wucewa ta. Tun daga ranar ban sake marmarin zuwa gidan ba, sai dai na kira Yaya Majid mu gaisa da su Umma. A haka lokaci ya ci gaba da shuɗawa, kwanakinmu na duniya suna ƙarewa ba tare da mun farga ba, sai ma ƙarin bururrukan da suka cika rayukanmu. Kwanci tashi zangon karatu ya ƙare aka fara ɗaukar sabbin ɗalibai a makarantu. Sanin ba a sanyi da burin jiki, tuni Yaya Yusuf ya karɓi takarduna da suke wajen su Abba ya nema mana gurbi a makarantar da yake headmaster, kasancewar akwai sakandare a haɗe. Sai da ya kai ni na zana jarabawa tunda ba makarantar na JSSCE ba.
Na duƙufa da addu'a babu dare babu rana akan cikar burina, haka nan ma ummata da ‘'yan uwana. Cikin ikon Allah da sakamako ya fita, na samu science class wanda shi ne zai bani damar karanta mass communication a gaba, har na cimma burin zama 'yar jarida. Kuma marubuciyar da nake fata da muradi. Sosai su Abba da Hajiya Babba ma suka yi mini murna haɗi da ƙare min wasu nasihohin. Dukkan abin buƙata Yaya Yusuf tuni ya samar mini, kama daga kan kayan makaranta da littattafai. Kuɗin makaranta kuwa Baba ne ya so biya mini domin shi ma yana ƙaunar karatu. A lokacin sanda muke yara har zaunar da mu yake yi in dai muka ce ba za mu makaranta ba. Yana ba mu labarin yadda a lokacinsu ilimi yake da arha. Sai dai ba kowa ba ne ya san muhimmancinsa, kuma kyauta ne ga kowa har abincin da zai ci. Gida-gida ake bi ana ɗaukar yara zuwa makaranta a lokacin. Hajiya Babba da marigayi mahaifinsu har a cikin tukunya suke ɓoye su domin kar a gan su a ce za a kai su boko. Saboda bahagon tunani irin nasu a kan karatun bokon a wancan zamani. Yaya Yusuf sam ya nuna mishi cewar zai ɗauki nauyin karatuna har na kammala. Insha Allahu, su dai kawai su taya ni da addu'a Allah ya kaɗe sharri. Ana gobe zan fara zuwa makaranta da yamma Yaya Yusuf ya dawo bayan ya gama cin abinci ya fice sallar magrib. Bai dawo ba sai da aka yi isha'i, ya ce in shirya za mu gidan Anty Binta domin gobe Mahmud ma zai koma nashi makarantar. Ban san dalili ba, haka kawai na tsinci kaina cikin matsanancin faɗuwar gaba. A haka na shirya na ɗaura zungumemen hijabi na kalar ruwan toka da ya rufe atamfar da ke jikina. Zaune a tsakar gidan muka iske ta sai 'ya'yanta biyu da suke zaune a gefe, Amir da Husna. Ganin mu ya sanya ta rage sautin rediyon da take saurara da aka saka waƙar marigayi Mamman Shata. Waƙar nan tana tsaya ga Annabi Muhammadu. Sai da muka zauna muka haɗe baki wajen gaishe da ita, ta amsa mana babu yabo babu fallasa. Sannan 'ya'yanta ma suka gaishe da Yaya Yusuf, bai amsa ba illa zaro ido da ya yi, fuskarsa babu alamar wasa ya ce, "Itan ba ku ganta ba ne? Ko kuma ba ta kai ku gaishe ta ba ne?" Zumburo baki duk suka yi gaba suna satar kallon Anty Binta kafin suka gaida ni. A daƙile na amsa ina sunkuyar da kaina ƙasa. "Anty, dama mun zo sanar da ke ne insha Allahu gobe in Allah ya kai mu za ta fara fita makaranta." Ina jiyo tsakin da ta yi tamkar wacce ta yi tozali da mummunan gamo. Mintuna 2 tsakani kafin na ji ta furta, "To ni kuwa Yusuf me ya shafe ni da ta fara zuwanta makaranta? In ce dai ka mance yadda muka yi da kai ko?" Shiru ya ba tare da ya amsa ta ba, kuma ta kuma cewa, "Ko da yake Allah ya sanya alkhairi." Da sauri ya ɗago kansa da ya yi ƙasa da shi haɗi da faɗin, "Amin amin, yauwa anty. Abin da ya kamata ki ce kenan." Ba shakka Yusuf, wallahi tausayi kake bani, amma tun da haka ka zaɓar wa kanka shikenan. Akwai ranar ƙin dillanci tana nan tafe tunda ita Habiba har yanzu bata dawo ba. Ba zai yiwu dukkan ku ku fice ku bar gida babu kowa ba. Mahmud ma komawa makaranta zai yi, shi kuwa Auwal yana kasuwa, don haka ga Husna nan sai ku tafi da ita. In ka fice ita ma ɗiyar gwal ɗin taka ta fice neman ilimin nasara, Husna ta dinga zamar muku a gida. Ras gabana ya yi mummunan faɗuwa, babu shiri na ɗago idanuna kaɗan. Ina satar kallon Yaya Yusuf, carab idanuna ya sarƙafe cikin na juna. Na yi saurin rusunar da nawa ƙasa ina jin suyar zuciya da tuno irin kallon banzan da Husna ke mani a duk sa'ilin da muka zo gidan. Banda samun gindin yarinyar da ko Asma'u sun girme ta take yi mini wannan abun. Maganar da ya fara da na ji su raɗau a masarrafin jina suka dawo da ni daga tunanin zucin da na afka. "Anty, Husna kuma, kin san fa yanayin gidan nan yadda yake, ɗaki ne ɗaya sai ƙaramin falo, a ina za ta dinga kwana? Tunda ko ɗakin baƙi ba mu da shi." Sai da ta kalle shi tsaf kafin ta ce, "Idan ƙanwarta ce ai da kun san inda za ku ajiye ta. Wai Yusuf me kake ƙoƙarin zama ne, duk mace ta susuta ka? To wallahi ka fita idona tun muna shiri da juna. Kuma tafiya da Husna tilas, sai dai in ban isa ba, to sai na ji."
A'a anti, kin isa shi kenan, sai ta haɗa kayanta mu wuce. Taɓe baki ta gami da faɗin wai dai na ji ko ban isa ba. Wallahi Yusuf ka yi hankali domin na lura zumar soyayya ce yake kwasar ka tunda Husna ta kammala makarantar firamare sai ta je ku zauna tare kafin Allah ya fito mata da miji na kawar da ita. Ni dai shiru na musu tunda suka fara zancen ban ce ko kanzil ba har suka ƙarƙare. Ta umarci Husna da take ƙunƙuni ƙasa-ƙasa da ta tashi ta je ta shiryo kayanta ta fito mu tafi. Miƙewa ta tana bubbuga ƙafa haɗi da turo zungureren bakinta gaba. Ta faɗa ɗakin Anty Binta. Anty Binta ta rufa mata baya. Don Allah Na'i. Saurin ɗaga masa na hannu nai. Ina fusko numfashina da ya mini wahalar fesarwa ban ce da shi komai ba. Har sanda Mahmud ya shigo da sallamarsa. Ganin mu ya sanya annurin da ke kwance luf saman kamulalliyar fuskarsa. Kamar kara aka tsaga da Yaya Yusuf domin su biyun kamar su ɗaya. Yaya Auwal da Anty Binta kuwa kamanninsu guda. Sai dai su dukkansu farare ne ƙal musamman Yaya Yusuf ga wushiriyar da ke tsakankanin haƙoransa. Sannunku yaya, yaushe kuka zo? Muryar Mahmud kenan da suka fusko ni zuwa duniyar zahiri. Ganin Yaya Yusuf ba shi da niyyar cewa da shi wani abun hakan ya sanya ni ƙarfin halin kallon shi na ce ba mu daɗe da zuwa ba. Dama na zo mu yi sallama ne na ji gobe kai ma za ka koma makaranta. I wallahi fitar sassafe nake son na yi asubanci don na samu na isa da wuri. Ko ba ku zo ba daman ina da niyyar zuwa har gida ne miki sallama antina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasance.